الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 37 a karatunmu na Sunna Makanatuha Tashri'ul Islami, yau 1 ga watan 3, watan Rabiul Awwal, shekarar hijira 1444, yau 27 ga watan 9, shekara 2022. Za mu tashi da ikon Allah shafi na 139 a ɓangaren hagu, shafi na 139 a bugu irin nawa, shafi na 223. Kan na fara, zai kyau na ba da wani bayani wanda muke roƙon 'yan uwa su taimaka da addu'a. Sunnan Ubangiji a rayuwa, wataran ya baka lafiya, wataran ya hana ka, wataran ya baka rai, wataran ya ɗauke. To haka rayuwa take, yau farin ciki, gobe baƙin ciki. A tabbas muna da 'yan uwa wanda Allah tabaraka ta'ala ya jarrabe su da rashin lafiya. Akwai kakanmu, matar kakanmu tana kwance a asibiti nan Aminu Kano. Haka aka yi ta asibiti shekaran jiya, rai a hannun Allah, amma yanzu alhamdulillah da sauƙi. A taya ta da addu'a, Allah ya ba ta lafiya, ya ƙara mata lafiya. Akwai ɗan uwa yayanmu Zakariya da kuma ɗan uwa Mustapha Zaharaddin, shi ma Allah ya ba shi lafiya. Ya samu jaraba kala-kala a wajen Allah. To Allah ya sa ya ci wannan jarabar, ya ba shi haƙuri, mu kuma ya ba mu haƙuri a bisa dangana da irin rashin da muka samu. Sannan akwai 'yar uwa, ita ma wacce Allah ya jarrabe ta da halin yau, mutum ya karɓi kuɗi, sannan kuma kuɗin babu shi, kuɗin jama'a. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya bata hanyar da za ta biya wannan kuɗi, ya kiyashe ta wulaƙancin duniya da lahira, ya agaje ta, ya tanye ta. Akwai 'yan uwanmu da ba su da lafiya kala kala, da wannan sani da wannan sani ba. Allah ka ba su lafiya, ka sa rashin lafiya zama kafara gare su, kankare zunubansu, ya musu afuwa. Wanda kuma Allah ya rubuta wannan rashin lafiya ajali ne gare su, ya ba su kalmar shahada, isa su mutu a bisa turba ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ƙara mana shekaru masu albarka masu alkhairi, shekaru masu albarka masu alkhairi, wanda in ya kasance zaman namu shi fi alkhairi a duniya, Allah ka ba mu. In kuma ya kasance koma gare ka ba inda ya fi dacewa mu koma gare ka, wacce koma ta fi daɗi ta fi alkhairi shine zuwa gare ka ya Allah. To idan kasance wannan a bisa wannan lokaci ko a cikin lokaci ko nan gaba, in mu koma gare ka shine fa alkhairi, Allah ka ba mu wannan dama mu koma gare ka wa anta radin anna, ka yadda da mu, kuma ka karɓi shahada mu, ka karɓi aikon. Idan ba a manta ba, wancan lokaci muna cikin fasli na uku da malam ya kawo mana bayani game da sunna ma'a munkiri hujjiyatiha qadiman wa hadithan, darajar sunna da matsayinta a addinin musulunci. Sunna masdar ce na tashri'i, wato madogara ce ta shari'a a addinin musulunci. Qur'ani shi kadai bai wadata ba ya ba mu duk abin da muke buƙata a cikin shari'a musulunci, sai da tafiyar sunna. To wani sa'in suna tafiya wato tsara da tsara, suna tafiya kafada da kafada, suna tafiya mataki ɗaya. Wani sa'in ko Qur'ani yana fin sunna. To a lokacin da shari'a ta kasance tana buƙatar sunna don ta zama mazdari na shari'a na musulunci, wanda in babu sunna na ba wannan musuluncin, to lallai a kula da wannan sunna. To sai waɗanda suke so su kawo baraka a cikin musulunci, da suka gano haka, suka gane sirrin da sunna take da shi, suke jifan sunnan nan, suke kai mata hari da suka da ɓata ta tuntuni da kuma a yanzu. To wannan babi malam zai kawo mana bayanai cikakku da hujjoji da reference ɗinsu, irin mutanen da suke ɓata sunna, suke ruguza ta a da, sannan ya zo mana kuma ba misali ga waɗanda suke ɓata sunna a zamanance a yanzu, wanda in ka karanta su insha Allah za ka gane wannan gashi nan a bakin titi, wannan ga gidansa a can, ga irinsa a can. Yadda za ka yi wa iyalanka ka shedi, ka yi wa danginka ka shedi, ka abokanka na arziki ka shedi, su hattara da irin wannan masu ra'ayi, za su ɓata musu musulunci gaba kiɗa.
To malam sai ɗauko mana bayani game da Imam Shafi'i, da ya kawo bayanin wani niƙashi da aka yi, kamar tattaunawa ta hiwar a littafin Al'um. Ya kawo mana bayani da wani mutum wanda bai faɗi sunansa ba, bai faɗi aƙidarsa ba, amma sai wannan mutumin nan ya jingina kansa ya zuwa ga mazuwa ilimi. Sannan mutumin nan ya kawo tambayoyi kala-kala wanda zai sa duk mutumin da ba shi da ilimin addini ya samu shakku a ransa. To wancan sati mun karanta wani tambayoyi, yau za mu karanta amsar da Imamu Shafi'i zai bashi. Hakika in ka ji irin tambayoyin da mutum yake, zaka ce mutum ma bai dada sunna ba gaba gida, kawai Qur'ani yadda da shi. Kaga wannan ra'ayi ne na Khawarij. To amma za mu ji yadda malam mai littafin yake so nuna cewa wannan ra'ayi ne na Mu'tazila, amma tabbas wani ra'ayin yayi kama da ra'ayin khawarijanci masu nuna tsanani akan al'umma da kuma wato tsauri wajen wato riƙe Qur'ani da kuma sassauci da sunna. To malam zai ba mu amsa insha Allah mu ji wannan bayani. Za mu tashi a paragraph ɗin ma ce qala Shafi'i, Imam Shafi'i ce. Bacin malam ya kawo mana bayanai game da wannan mutum wanda ya inkari a alal misali, me yasa za ka ga umarni ya zo a Qur'ani a ce wannan umarnin am ne na mutane daga baki ɗaya, sai kuma a ce wannan umarni ya zo a wannan khas ne na wasu keɓantattu ne? Yake mai sa za a keɓe wannan abu wancan? Kaga wanda bai sani sai ce ka lallai ko wannan ba daidai ba. Sannan ya magana akan mutumin da zai rawaito hadisi, akan me za ku ce wannan hadisin sa daidai ne, wannan hadisin ba daidai ba ne? Bacin da dan adam ne, dan adam zai iya kuskure, zai iya ƙarya, zai iya sullabewa ya faɗi. To shine malam zai bashi amsa a bisa hikayar Imam Shafi'i, ya ce fa qultu, sanaci innama nu'ti min wajhin al-ihata. Yace muna ba da amsa da fatawa ta wata fuska wacce muka tattaro bayanai, shine al-ilmul yaqini, ilimi na yaqini. Wato mu tattaro bayanai game da wani ko akan matsala sai mu ba da hukunci. Sannan muna ba da hukunci har ila yau wa min jihatil khabar as-sadiq, ta hanyar samun labari na gaskiya. Sannan muna ba da bayani har ila yau mu yi hukunci wa min jihatil qiyas. Wanda qiyasi an san shi, menene qiyasi? Shine matsala ta zo wanda ba hukuncinta karara a Qur'ani ko a sunna, sai malami ya hada ilimin da ya sani na fahimtar Qur'ani da sunna sai ba da amsa akai. Ya ɗauki abin nan da bashi da hujja, ya hada karina da ta hada su, sai masa hukunci iri da. Yace wa asbabuha indana mukhtalifa. Yace amma duk hukuncin da muke yi ta hanyar samo bayanai na yaƙini ko kuma samun labari na gaskiya ko samun ƙiyasi, dalilan yin hukuncin daban-daban ne, ba iri ɗaya ba ne. Wa in a'tayna biha kullaha, ko da a ce duka hukuncin nan mun ba da hukuncin gabaki ɗaya, fa ba'daha athbatu min ba'd, wasu dalilan sun fi tabbatuwa akan wasu. Wato akwai sahih, akwai hasan, akwai da'if. To amma a wajen hukunci ba a kallon da'ifi, sai da a samu wannan a ce wannan mutane 10 sun rawaito shi, wannan mutum biyu sun rawaito. To haka za ka ce wannan mai yawan ya fi wannan, za ka ce wannan sahihin ya fi hasan, amma kuma dogara ce ta shari'a. Kala ya ce wa mithlu madha, sai mutum ya ce kamar me, misalin me? Qultu, sai nace masa i'ta'i min ar-rajuli bi iqrari. Kamar mutum yana da da'awa ko ya ce wannan abin nasa ne, sai na bashi wannan abin da yake tutiya nasa ne saboda ya ce nasa ne, bi iqrari, ya tabbatar cewa nasa ne. Wato malam yana so ya gaya mana cewa idan aka samu mutum ya zo jan alkali, mutum bai suna faɗa akan keke ko akan littafi ko akan wani abu, to ta kaka alkali yake amfani da hukunci yake tabbatar da mai kaya kayansa. Akwai alƙarar, wallahi tallahi wannan nawa ne, ko wannan abin nawa ne, ko kuma laifin ya ce shi ya yi laifin, haga ya tabbatar ya yi. Wa ya sace abin nan? Wane ya ce shi ya yi sace, haga ya tabbatar, sai a tabbatar masa hukunci. Wa bil bayyana, ana tabbatar da hukunci a musulunce ta hanyar bayyana hujja. Wani ya gan shi, an ga alama a jikinsa, red handed, an kama abin nan tare da shi, za a yi masa hukunci. Sannan wa iba'ihil yamin, ko kuma ya ƙi rantsuwa, A ce wani rantse abin nan naka ne, sai ya ƙi, sai a masa hukunci. Kaga alama ce abin nan ba nasa ba ne kenan. Wa halfi sahibihi, da rantsuwar mai abin. Mai abin ya ce wallahi tallahi wannan abin da ni na siya ran kaza a lokacin ga ma kaza. To wannan bayanai da ake tabbatar da hukunci, imma mutum ya tabbatar ko a kawo hujja, ko mutum ya ce abin a ce rantse ki rantsewa, ko mutum ya rantse. To malam ce wal iqraru aqwa min al bayyina. Idan aka kawo witness ko kuma hujja, shine bayyana, da kuma mutumin da ya tabbatar da bakinsa, an fi gabatar da ikirari da baki akan bayyana. Wato matakai matakai ne. Mutum ce shi yayi, ba a buƙatar kawo shaidu. Sai mutum ya ce wa ɗauki kaza, ni ne. Sai a ce wasu an kawo shaidu an tabbatar ni ne. A ba buƙata, tunda na faɗa shi kenan. Yake wal bayyinatu aqwa min ada'i limin. Hujja kuma ta fi ƙarfi akan rantsuwa. Waye abin nan? Sai wani ce zai rantse wallahi ba shi ba. To sai zai rantse, sai wani suka ce wallahi mu kuma mun ganka kai ne. Haga za a gabatar da shaidu a kansa. Yasa ya ce wal bayyinatu, hujja a fili, aqwa, ta fi ƙarfi akan rantsuwar da zai. Sannan wa yamin sahibihi, sannan kuma haka kuma wato bayyana hujja ta fi ƙarfi akan rantsuwar da zai. Wa nahnu wa in a'tayna ata'an wahidan fa asbaba mukhtalifa. Haka cewa inda a ce mun ba da hukunci iri ɗaya, amma dalilan da ya ja muka ba da hukunci nan daban-daban. Malam duk yana jin sa ne tunda magana ce ta ra'ayi, duk za a dawo kan magana hadisai mu ji yadda abin yake da kuma yadda ake ɗauko hukunci a cikin Alƙur'ani ake tabbatar da shi. Qala al-khasm, wannan abokin wato hamayya, abokin jayayya ya ce wa idza aqamtum ala an taqbalu akhbarakum, ya ce idan kuka tabbatu akan cewa lalle za ku dinga karɓar hadisanku, ya ce hadisanku ma, wato hadisansu ne suke karɓa. Wa fihim ma zakartu, a cikin mutanen nan, cikin hadisan da za ku karɓa da labaran nan akwai abin da ka ambata. Man amarakum bi qabuli akhbarikum. To dan akwai wannan bayan da ka faɗa, wa ya baka umarni ka karɓi labaransu? Wa ma hujjatukum fihi ala ma man raddaha, me hujjaku akan cewa game da mutumin da ya ce shi ba zai karɓi hadisin ba? Tunda akwai hadisin da za a ce an karɓe shi, akwai hadisin da za a ce ba karɓe shi ba. Me hujjaku akan karɓar wannan hadisi? Me hujjaku ce wannan hadisi da'ifi ne, mawdu'i, ba ku karɓe shi? Kaga yana kawo shubha, yana kawo matsala game da harkar malaman hadisi da suke hulɗa ita. Qala al-khasm, mai wannan jayayya ya sake cewa, ya ce wala aqbalu minha shay'an, ya ce shi ba zai karɓi ɗaya daga ciki ba. Idza kana yumkin fihim al-wahm, in kasance masu kawo labaran nan akwai mai wahami. Mene wahami? Rafkanwa. Zai sa farar riga sai sa baka, sai ya fito ya ce ab, ashe baka ya sa, ya yi wahami. Mutum zai tafi ta hanya sai ya fito ta hanya daban, haka ya yi wahami. Yana zancen zuci ko kwakwalwarsa ba ta riƙewa. A tambaye shi A sai ba da B, ba bai sani ba amma sai manta. To wannan wahami ne. Yace shi ba zai karɓi rawayar da yake akwai mutumin da yake wahami ba. Wala aqbalu illa ma ashhadu bihi ala Allah kama ashhadu bi kitabihi. Yace ba zai kafa hujja ba ko bai karɓi wani abu sai akan abin da zai kafa shaida. Ya kasance abin da zai kafa shaida irin su kuma zai kafa shaida akan Qur'ani, littafin Allah, alladhi la yasau ahadan ashakku fi harfin minhu, wanda bai isa wani mutum bai isa ba ya kawo shakka a cikin harafi ɗaya na Qur'ani. Aw yajuzu an yaquma shay'un maqama al-ihatati wa laysa biha. Aw yajuzu an yaquma maqam, ko kuma a ce wani mutum ko wani abu zai iya tashi wanda zai iya tattaro wani bayanai wanda na Alqur'ani wanda ba cikin Alqur'ani, ya ce wannan ba zai yi. Imam Shafi'i sai ba shi amsa, ya ce fa qultu lahu, sai nace masa, man allama lisana, wa ya sanar da harshe, alladhi bihi kitabullahi wa ahkamullah, wanda wannan harshe na Larabci da shi littafin Allah yake da hukuncen hukuncen Ubangiji da harshen Larabci. Dallahu ilmuhu bihima, wanda Qur'ani da sunna suka nuni a bisa ilimin shari'a, ala qabuli akhbaris sadiqin, wajen karɓar maganganu na mutane masu gaskiya, su kuma daga wa?
Su kuma daga an Rasulullah sallam, daga ma'aikin sallam, min khassatin wa amma, da daga abin da yake keɓantacce ne ko kuma abin da yake na al'umma ne gaba ki ɗaya. ثم أخذ الشافعي رحمه الله في الدليل على ذلك فقال, sai Imam Shafi'i ya sake shiga kutsawa cikin wannan gona yana ba da hujja a bisa wannan bayani. Yace qala Allah ta'ala, Allah ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah tabaraka shine wannan da ya aiko da rasulan, wani manzo, fil ummiyin, a cikin mutanen da suke ba ummiya, mutanen da ba sa karatu ba sa rubutu, su ne mutanen Makka, kuma dan cikin su ne, minhum, daga cikin su yake. Yatlu alaihim ayati, an sako shi ne, an turo shi dan me? Idan karanta musu ayoyin Ubangiji, shine Alqur'ani. Wa yuzakkihim, sannan ya tsarkake su daga wato datti na jahiliya. Dattin nan ya taba kwakwalwarsu, ya taba bakinsu, ya taba jikinsu, ya tsarkake su da Alqur'ani da sunnarsa. Sannan wa yu'allimu kitabul hikma, ya koya musu littafi Alqur'ani, wal hikma, da hikima, wannan hikima ita ce sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala al-khasm, sai mai wannan husuma ya ce faqad alimna, ya ce ai mun san cewa annal kitaba, littafin nan da aka faɗa a cikin nan, wa yu'allimu kitaba, littafin shine mai kitabullah, shine Alqur'ani. Famal hikima, to me ake ne da hikima? Wal hikima me ake nufi da ita? Qultu, sai wani sai ya ce me sunnatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anan hikima ita ce sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala al-khasm, mai musan nan bai yadda ba, mai jayayya, ya ce fa yahtamilu an yakuna yu'allimu al-kitaba jumlatan. Ita abin da ake nufi hikimar na sallam zai koya musu Alqur'ani a dunkule wani lokaci, wal hikmata khassatan wa hiya ahkam. Hikima ko abin da ake nufi a nan ita ce hukunce hukuncen Alqur'anin kansa, wato ba sunna ba. Tun akwai Qur'ani zai zo da bayanai, sai kuma zo ya fassala su filla filla a wani lokaci. To shi a ganinsa wato Qur'anin abin da ake nufi da shi shine abin da ya zo bayani ga kacokam ga baki ɗaya. Sannan hikiman nan shine inda ya fassala hukunci ɗaya bayan ɗaya, daki bayan daki a cikin Alqur'ani. To haka wannan shi da kansa ya rubuta kansa, wanda za mu zo mu magana akai. Qultu, sai Imam Shafi ya ce ta'ani, abin da kake nufi, bi an yubayyana lahum anillahi jalla wa ala, annabi wato Alqur'ani ya bayani game da Allah tabaraka wa ta'ala, mithlu ma bayyana lahum fi jumlatil fara'id, wato Qur'ani ya bayani game da hukuncin Ubangiji kamar da Qur'ani ya hukunci ya bayani game da jumloli na farillai kamar aikin haji, wa atimul hajja wal umrata lillahi al misali. Sannan ya kawo magana akan sallah, ba da umarni aqimus salata wa atuz zakka, ya yabe su. Ya kawo magana akan azumi jumlatan a dunkule, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal la'allakum tattaqun, ya kawo wannan bayani a jumlace. Yace min as-salati waz zakati wal hajji wa ghayriha. Yace fa yakunu Allahu qad ahkama fara'ida min fara'idi bi kitabi. Wato haka idan a bisa maganarka, wannan bayanin da Ubangiji ya kawo ya riga ya kammala ba da farillansa da kansa a cikin Alkurani. Wa bayyana kaifa hiya ala lisan nabi sallallahu alaihi wasallam, amma da ya tashi bayanin kaifiyarta, ya take, ya ake sallah, sai ya bayyana ta a bisa harshen ma'aikin sallallahu. Ya ake ba da zakka, sai bayyana wannan bayani a bisa harshen ma'aikin sallallahu. Ya ake aikin haji, sai bayyana wannan aiki a bisa harshen ma'aikin sallallahu. To nan amsar da aka bashi irin amsar da Umar bin Abdul Aziz da Ibn Abbas suka ba wa Khawarij, irin tafiyar irin abu. To haka wannan ra'ayin da Mu'tazila suke da shi irin ra'ayi ne na Khawarij, cewa ba sa ganin kimar sunna. Masallan ya ba da labari ya ce yushaku, ya kusa, rajulun muttaki'un ala arikati, wani mutum ya kashin gida akan gadansa. Yace shi abin da ya zo musu da Alqur'ani su imani, abin da ya zo da sunna ba su amfani shi. Ya kusa za a zo ne ya kashin gida akan kawai kan katifarsa, irin gadon nan mai kake wanda mutum zai kashin gida. Yanzu babu shi, rayuwa ta canza. Da haka duk wani alhaji ya da wannan gadon ya kashin gida a ƙofar gidansa. To yanzu rayuwa ta canza mallam, babu shi. Muttaki'un ala arikati, ya ce abin da ya zo a cikin Qur'ani mun yi da shi, abin da ya zo a sunna ba ruwansu, ba su karɓa. Asalin yake cewa lallai ku sani abin da Qur'ani ya zo shi shine kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wato abin da Allah ya faɗa shine abin da ma'aikinsa ya faɗa sa ba bambanci. Kaga wannan amsa ce da malam ya ba su. Qala al-khasm, mai wannan musu ya ce innahu la yahtamilu dhalik, ya ce eh, lafazin wa yu'allimu kitabul hikma zai iya ba da wannan ma'anar da malam ya faɗa, cewa Alqur'ani ya zo da bayanin farillai, sallah, zakka, azumi, aikin haji, ya ba da su farillansu.
Sai kuma aka bayyana kaifiyar yadda za a yi a bisa sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace i zai iya yiwa, ba to bai da ba, amma zai iya yahtamilu. Al-ihtimal shine zai iya ɗaukan hukunci, kuma tayi ba zai iya ba. Qultu, sai nace, fa in dhahabta hadha al-madhhab, to idan ka ɗauki wannan ra'ayi ka karkata zuwa ga irin wannan mazhaba, wannan ra'ayi na karkace, fa hiya ma'ana al-awwal qablahu, to wannan shine ma'ana ta farko akan abin da aka faɗa, alladhi la yaslu ilayhi illa bi khabarin an sallam. Kaga bayanin yahtamilu zalika, ya zaka ce zai ɗauki hukuncin haka? Ai ba za a yi sanin zai ɗauki hukuncin sai ta hanyar wa? Sai ta hanyar khabar daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ana gane wannan magana? Qala al-khasm, mai wannan jayayya ce, fa in dhahabta madhhaba takrir al-kalami, shi ma sai bashi amsa. To ka tafi wajen maimaita magana kenan, wato Imamu Shafi'i ya sake maimaita maganarsa. To ka tafi ra'ayin maimaita magana amma da lafazzuka daban-daban. Qultu, sai ce, wa ayyuhum aula bi? To wani bayani ne yafi dacewa, na farkon ko na biyun? Idza dhukira alkitab wal hikma, idan aka ambaci alqur'ani, wato alkitab kenan, wal hikma da hikma, an yakuna shay'aini aw shay'an wahidan. Ace dan kace wa yu'allimu kitab wal hikma, kai a ganin ka yafi dacewa a ce abu ne guda biyu, qur'ani daban, hikima daban, ko kuma a ce abu ɗaya ne? Shi wannan mutumin cewa ke ai abu ɗaya ne, qur'ani shine hikima, hikima ita ce alqur'ani. Inda Allah ya faɗa abu a dunkule, kitab kenan. Inda Allah ya fassala, ya bayani filla filla, za a ce masa me? Hikima. Shine Imam Shafi ke tambayar sa, to kai a ganin ka idan aka ce kitabul hikima, kamata a ce kitab daban, hikima daban, shi fi dacewa, ko kuma a ce duk abu ɗaya ne? Qala, ya ce yahtamilu an yakuna kama wasafta, ce zai iya wa kamar yadda ka wasafta ta zama haka, kitaban wa sunnatan, littafi da sunna, fa yakuna shay'aini, zai zama abubuwa daban-daban. Wa yahtamilu an yakuna shay'an wahidan, ko su zama abu ɗaya. Qultu, sai nace masa, fa azharuhuma ulahuma, wanda fi bayyana yafi dacewa a wannan magana shine abu na farko daga ci. Yace wa fil qur'ani, cikin alqur'ani, dalalatun ala ma qulna, akwai hujja akan abin da muka faɗa, wa khilafu ma dhahabta ilayhi, kuma sabanin yadda kai ka tafi zuwa gare shi. Imam Shafi'i ne ke buga masa wannan. Mutum da ya haka ya ce, wa aina, ina hujjar da take tana tabbatar da ra'ayinka ne ko tana ƙaryata abin da na faɗa? Kullu, sai ya ce masa, qaulullahi azza wa jalla, faɗin tabaraka wa ta'ala, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ya kuma ti kuma ake sallam, lallai uzkurna, kutuna, ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karantawa a cikin gidajenku, min ayatillah, na daga ayoyin Allah, wal hikma, da hikma. Inna Allah kana latifan khabira. Hakika Allah tabaraka ya kasance latifan, mai rahama ne, mai sauƙi, khabira, mai ba da labari. Fa akhbara annahu yutla fi buyutihim shay'an, sai ba da labari lalle ana kanta wani abu a dakunan su guda biyu, alkitab wal hikma. Ya bambance, ya ce mai ayatullahi wal hikma, ayatullahi daban, hikima daban, abu guda biyu ake karanta. Shi sabanin yadda wancan yake so a mai da shi abu ɗaya ne kawai, kawai qur'ani ne zalla babu sunna. Qala al-khasm, mai wannan jaya ce, ya ce fa hadha al-qur'an, to idan haka ne ai wannan ga qur'ani na yutla, ana karanta shi. To kai wa tutla al-hikma, qur'ani ana tilawarsa, ita kuma hikima za a yi tilawarta? Dan musu ne, dan jayayya. Qultu, sai nace, innama ma'ana tilawa, abin da ake da ma'anar tilawa, karantawa, an yantiqa bil qur'ani was sunna, shine mutum ya furta alqur'ani, ya furta sunna, kama yantiqu biha, kama yadda ake furta ta, shine tilawa. Tilawar ba na abu ne da mai ake tilawa, da baki da harshe. Yadda za ka yi magana da baki da harshe, haka za ka yi tilawa ta, ita ce tilawa ke. Mana ya ce a ƙasa, ya ce haka zal ibara fi jima'il ilmi al-matbu' ma'a al-um, an yantiqa bis sunnati kama yantiq bil qur'an. Yace sawabu daidai abin da kamata a ce a nan shine an yantiqa bis sunnati kama yantiq bil qur'an. Wato abin da ake so lalle mutum ya nutsuki da sunna kamar da yake nutsuki da qur'ani. Ka furta alqur'ani yadda ke furta sunna, ka furta sunna yadda kake furta alqur'ani. Me ake nufi? Kawai ka faɗe su. Qala al-khasm, mai jayayya ce, fa hadhihi abyanu, ya ce wannan bayani ya fito a fili, fi anna al-hikmata ghayr al-qur'an, cewa lalle hikiman nan ba qur'ani bace, min al-aula, ya fi dacewa. Wa qultu, nace masa, iftarad ko iftarada Allahu alaina ittiba'a nabiyahu, Haka Allah subhanahu wataala ya farlanta mana bin annabinsa. Farilla ce ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam. A ina yake zama farilla? A lokacin da mutum zai zo yana da nasa tsarin, ga tsarin annabi, to a kul ka ɗauki tsarin ka, ka bar tsarin ma'aikin sallam. To amma in lokacin da ya kasance babu tsarin ma'aikin sallam sai tsarin ka, to a nan sai mutum ya ga tsarinsa ya dace da kitabu da sunna, da fahimtar kitabu da sunna, sai bi tsarinsa. Kamar yadda lokacin sallam ya tura Mu'adh ila Yaman, hadisin Sahih Bukhari, ya ce kasance farkon abin da zaka kira su zuwa ga addinin musulunci shin shahada Allah ilaha illallah anna rasulullah. A wata ya ce da me zaka yi hukunci? Yace zan yi hukunci da alqur'ani. Yace in baka samu ba zan yi hukunci da sunna. In ba samu ba, ya ce zan amfani da hankali na. Sallam ya daki ƙirjin sa ya ce alhamdulillah da Allah ya shirar da dan saƙon dan saƙon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To lallai Allah ya farlanta mana bin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a duk yanayin mu, sai dai in ba mu samu wannan bayani ba. To amma kada mutum kuma ya zauna, matsala ta zo, ce tunda ban san hadisi ba shikenan sai aikata. A'a, kai bincike, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Akwai malamai suna nan, ko ne da ɓangaren sa, ka tambaye shi akan matsala hukunci kaza, ya kake gani malam? In bai sani ba akwai wanda bai sani. Allah ya samu dace. Qala al-khasm, wannan mai jayayya da an ce lallai Allah ya farlanta mana, farilla ce ka bibi sunna ma'i sallam, ka bi umarninsa, kai biyayya gare shi, abin da yake yi, abin da ya faɗa, ka ji maganarsa. Ya ce wa aina, aina ne Allah faɗo wannan? Qultu, Imam Shafi ya ce masa, qala Allahu azza wa jalla, Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minun. Fala wa rabbika, lallai sani rantsuwa da Ubangiji, nan wawul qasam, Allah rantsa da Allah ta wa ta'ala, la yu'minuna, ba su taɓa imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukunta ka, sun sanya ka a cikin abin da ya afku tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, sannan ya kasance ba su taɓa samun wani zogi ba, wani ɗar a cikin zuciyarsu akan abin da ka hukunta. An salam ya hukunci, to ka yadda, kar ka ji zogi, kar ka ji ɗar, kar ka ji wata shakka. Sannan wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa. Amma an sallam a karanta maka hadisinsa, ya ce wannan hadisin bai dace da hankali na ba. Subhanallah, wani ne hankalinka? Wani ne ka da ka sa hankalinka a ciki? Wane ne ka da ka sa hankalinka, ce hankalinka shine mai control, shine ma'auni na gane sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Haka mutum ya halaka, ba imani. Za a ce fala wa rabbika la yu'minun, ba su taɓa imani ba. Mutumin da yake jin zoke, ke shakka hadisin ma'aiki sallam, hadisin ya inganta, ba shi da matsala, sai ka ce kana shakka a kansa, ya ce sai Bukhari da Muslim, ka ce baka yarda da shi ba, to mutum ba shi da imani. Wa qala Allahu azza wa jalla, Allah sake cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk fa wanda ya bi manzo fa, ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sani fa Allah ya bi. Allah ya bi. Mafhumul mukhalafa, sabanin haka, duk wanda ya saba annabi sallallahu ya saba wa? Ya saba Allah. Ya saba Allah. Daga cikin biyayya ga annabi sallam, abin da ya kawo ka yi, ma atakum rasulu fa khudhu, ku ɗauke shi. Daga cikin sabo da saba ma ya sallam, ko shine saba Allah, ka kawo abin da bai kawo addini, ka yi abin da bai ba a addini. Addinin wa ya kawo? Ma sallam shi zo da kayansa tun daga alif zuwa ya, tun daga farko musulunci zuwa ƙarshe. Sallam ya ce kawo musuluncin nan, ɗar ya aje mana shi. Sai kai kuma kace ga wani abu na addini amma annabi bai kawo shi ba, amma kana ganin ya dace ya shiga cikin addinin nan. To waye shawara da kai? Allah bai shawara da kai ba, annabi bai shawara da kai ba. Akan me zaka so ko wani abu, ko wani abu na farin ciki, ko na taro, ko na party, ko na kintsa mushe da ake yi, alga misali, ka ce kana ganin ya dace a yi, ko wata nau'i na ibada ka ce ya dace a yi, amma a san ka san bai ba. To ga wannan mutum jafa'i yau annabi, ya yi annabi ƙarya, sannan ya saba Allah, sa abu masa. Duk wata ibada, duk wani taro da za a ce maka ai wannan Zaman na ibada ne, sannan a nuna da asali a addini, sannan a jingina shi da annabi, ba dama a jingina shi. To ka san wannan bata ce, batan bakatanta. Mutum ya yi can baya nan, ya yi nan baya. Wa qis ala zalika, kai kiyasi a bisa haka. Duk wani tajammu'i da ake, wasu na hada zaman da ake yi kaman zama mutum ya zauna shi da abokinsa, su biyar, su huɗu, su tattauna. Wannan zama ne na mu'amala, zamantakewa ne, ba ibada ba ce. To amma sunan da za ka yi ibada, zama da za a zauna ka haɗa shi da addini. Kamar yanzu na suna cewa yau mun shiga sabon shekara, maulidi ya zo. Mu kullum muna cikin maulidi. Katin ma muke me muke maulidi muke. Saboda me? Magana annabi muke karantawa. Duk mutumin da yake karanta magana annabi yana rayar da annabi ne, kuma annabi rayiye ne. Kana tana shi macen sallallahu alaihi wasallam. Amma a keɓe rana kawai ɗaya ko a cikin watanni a zauna don a tuna wannan, wannan biɗa ce, biɗa ce, kuma wata biɗa hasana. So idan aka ce biɗa shine al-ihdath, kago abu mun da baya ciki. Inda maulidi alkhairi da annabi yayi, da sahabbai sun yi, amma ko alama babu. Akwai wani malami ma da ya so a Ghana yake so ya fito da umarnin maulidi a cikin Qur'ani. Ta ga wani an yi wa Allah kage, an yi wa Allah kage da zambo. To amma idan mutum ya ce zai maulidi, ƙauna masa ci a sallan bai ba, yake shi zai yi, ko ya mutu ko ya rayu, ba shi ya je kayansa. Ranar gobe kiyan zai ba Allah hujja a bisa maulidinsa. Yin maulidi da rashin maulidi ba abu ne da za a sa ana jayayya ana husuma ba. To amma a ɗauka wanda bai ba ya ɓata. Batun kullum yana salatin annabi, ya kanta hadisan annabi, yana sunna ta annabi sallam, kuma shine gashi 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 kashe akan sunna, ya sacrifice ɗin rayuwarsa akan sunna, sannan ka ce ya ɓata dan bai happy birthday ba na annabi sallam. A hakika wannan mutum bai sama me yake ba, amma hukunci ne wannan. Saboda lafazin haka zai taɓo tsoliyar dodo yadda suke faɗa, zai ce kuno sama. Magabata na ƙwarai duk ba su yi ba, ko su suka yi ƙur'ani hidima, suka yi sunna hidima, suka sai da rayuwarsu akan sunna ma'aikin sallam, duk ba su yi ba. Imamu Maliku bai ba, bai yi ba. Hanbali bai ba, Shafi'i bai ba, Abu Hanifa bai ba, Sufyanu Thawri bai ba, Ibn Shihab Zuhri bai ba, Ibn Musayyib bai ba. Duk manya-manyan salaf na ba wanda yi, sai ka ce taka ce mai gaskiya ta su bata. Tunda Allah ya zaɓa wa annabin sarkin yi, ya zaɓa wa salafus salih ba su yi ba, to lallai kasancewa tafarkin ka na yin wannan abun ba shi daidai ba. Amma ba za mu ce kai ka kafirta ba, a kai musulmi ne insha Allah, idan ka kawo abin da ke na kafirci. A zauna, masu kuɗi su kawo kuɗi, a yi fati, a yi fati, fati za a ce, a ci nama, a ci abinci, ya yi kyau. Sannan zikirin da ake da kanta alƙur'ani da karanta hadisai da sira, wannan kuma Allah shi zai ba ku lada akai. Allah zai ba da lada. An faɗi alƙur'ani, Allah zai ba da lada. An faɗi sira, Allah zai ba da lada akai. Amma zaman da aka yi wannan danshi, to wani Allah kaɗai ya sani shin akwai lada ko babu lada, wallahu a'lam. Amma mun san ba sunna bace, a sallan bai wannan tafarki ba. Malai sake cewa qala falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ahir wa'inda suke saba umarnin ma'aikin sallam, falyahdharu, sai hankali sai hattara, suna saba masa a umarninsa, to in ba sai hankali ba lallai fitina za ta same su. Fitinan nan ta taba imaninsu, suna ganin hanya aljanna ba da shiga aljanna. Allah ya dodana zuciyarsu. Allah kar ka balance mu da wannan. Ko Allah balance san duniya malam, san kuɗi, san mulki, san shugabanci, san tara jama'a, ya ba hanya aljanna. Ana ce masa wani idama itaram bidam. Allah jikan malam ya ce akwai malamin sunsa mai waqaf.
Saboda iya tilawarsa, malam mai waƙafu ake kiransa. Kusan waƙafi ai ko? Kamar bismillahir rahmanir rahim, take bismillahir rahmanir rahim, ba ce bismillahir rahmanir rahimi. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, shine waqaf. To saboda iya waqaf ɗinsa, waqafi akan harafi, da malam mai waqaf suna tafiya da ɗalibinsa, sai malam ya ce, "Malam, malam mai waqaf, ta ina za mu bi?" Ya ce, "Bi ta dam." Waƙa yi dama. To lallai fitina mana, fitina ta taɓa mutum a imaninsa hadari ne. Gashi fa kamar addinin fa, gashi kamar addinin, amma wallahi aljanna ta kubuce masa, yana ji yana gani. Ko Allah balance shi da rayuwa mal, san mata, shan giya, shan shaye-shaye, san jin daɗin kiɗa mal, ko tara kuɗi, ko tara zuwa gidan abubuwan nan mulki mal da siyasa, suna kada idansa, babu Allah a ransa. Bai iya sallah ba, ba ya son gyara sallarsa, ba ya so gyara lahira. Allah balance shi da rumbun hayam, duke talakawa ya daddanne ta da gyara kuɗi malam, kuma Allah ne ya koshi. Wannan fitina ce babba. Ya Allah, kar ka jarrabe mu da irin fitina. Aw yusibahum azabun alim, ko Allah ya sa azaban mai raɗaɗi ta same su a duniya ko a lahira. Allah ya kuma su da irin wata cuta malam ta tashin hankali, ba magani, a je asibitin ba magani, ba da yasi, ko azaba ta yaƙi, Allah ya koda wasu jama'u su hallaka su malam. To Allah ya kiyashe mu da irin wannan. Me suka yi? Sun saba umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin bin umarninsa, abin da ya kawo ku yi, abin da ya hana ku hannu. Ya ce kada a yi bid'a, kuna bid'a. Har wani malami malam yana murna, yana mai jan hula, yana miƙa dogon wuyansa, ai abin da suke daidai ne. Ko kun yi Allah baya ji, ko kun yi Allah baya ji. In ka ce masa annabi bai ba, sai ce a annabi ya sa irin wannan rigar, ya zauna a fanka. Wannan jahilci ne ai, jahilci ne, jahilci ne. Akwai bid'a ta yare, akwai bid'a ta addini. Bid'a ta yare su ne irin wannan abubuwan da aka yi. Wannan ko Allah ne ya nufa, ci gaba ne na zamani. Musulunci tafiya da kowane zamani. Shi sa wasu malamai suke cewa amfanin lasifika, inda lasifika a masallaci, a tada iqama, a kira sallah da lasifika, amma tada iqama kada a amfani da lasifika. Suka ce kiran sallah me amfaninsa? To call others to come, kirawo jama'a ko sallah. Tada iqama kuma na cikin masallaci ne, wato liman ya zo za a yi sallah, shin tada iqama. Suka ce babu hujja akan mutum ya ɗauki lasifika yana tada iqama. Na ce ashe wasu da dama za a ba su a waje ba shi sallah. Ibn Baz haka ya faɗa rahimahullah, Albani ra'ayinsa kenan, Ibn Uthaymeen da dama malamai haka suke gani. To amma da yake ba kafirci ba ne, ba fasikanci ba ne, sai suka bari ake. Har zakara da ake ran juma'a, yasa wannan masallacin mun daina za zakara. Liman na sanarwa, kai akan me zaka sanar? Bai halatta mutum ya zakara ba har sai ba a jin muryar liman. Wannan shine wato dan binnin ma'aikin sallam, wayayye abin sunna. Amma ga muryar liman, ga muryar wannan, to wanda ce ai Makka ma ana yi. Lokacin da suka fara yi a Makka, lokacin liman bai da lasifika sai ladan. Aka zo aka samu lasifika ana yi, sai wani suka ce ai masallacin Makka na duniya ne gabaki ɗaya, kuma a garuruwan duniya da dama ana liman ana zakara. Idan aka daina wannan a Makka, suna ganin cewa kamar mutanen duniya su an daina wani abu na addini irin nasu. Amma wasu malamai sai ganin cewa a wannan tsoro ne, tunda mun san ba daidai ba ne, akan me za a yi? Kamata kawai liman ya daga muryarsa da za su bika shi kenan ta wadata. To amma wannan ba abu ne na jayayya ba. Masallacin da ake zakara ba sallah, inda ba a zakara ba sallah. Bai sa na harare ka ba ko ne gaba da kai, matsala ce mai sauƙi, ba wani issue ne babba ba. Malam ya ce qala al-khasm, mai jayayyan da ya ga an bashi ayoyi malam sun rikita shi, ya ce ma min shay'in aula bina an naqulahu fil hikmati Yace ba na abin da yafi dacewa da mu faɗa game da alhikima inda ake magana akan ta, min anna sunnat rasulullah, cewa lallai a ce hikima na ita ce sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Walau kana kama qala ba'd ashabina, ya ce inda a ce kamar da wasu jama'un ne suka faɗa, inna Allah amarna bit taslim, cewa Allah ya umarce mu miƙa wuya li hukmi rasul sallam ko li hukmi rasul sallam, da hukuncin ma'aiki sallam, wa hukmuhu, hukuncinsa, innama huwa lana lima unzil, wato hukuncin shi da abin da Allah ya sauka masa da shi, alqur'ani kenan. Me suka ce? Allah ya umarce mu miƙa wuya ga hukuncin ma'aikin sallam. Me hukuncin sa? Shine abin da Allah ya sauka masa na alqur'ani. Kun gane dabarar su? Wato ba sunna ba. Allah ya ce miƙa wuya ga abin da Allah ya sauka ma'aikin sallam, hukuncin ma'aikin sallam. Me hukuncin sa? Abin da Allah ya sauka masa na alqur'ani. Amma maganar abin da tura bakin sa baya ciki. Yace lakana man lam yuslim yusallim lahu aula an yansiba ila adami at-taslim. Yace da a ce haka ne, ya kamata a ce mutumin da bai mika wuya ba, a ce masa za a nasaba shi, za a jingina shi zuwa ga wanda bai mika wuya ga hukuncin Allah ba daga cikin wannan magana, ila adam taslimi li hukumin sallam, saboda bai dace da hukuncin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Qultu, sai nace masa, laqad farada Allah jalla wa azza ittiba amri, Allah ya farlanta mana bin umarnin ma'aikin sallam. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu, duk abin da sallam ya zo muku da shi ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hane ku ku hanu. Qala khasm, mai jayayya ce, innahu labayyin, hakika wannan abayyane yake, fi tanzil, a cikin alqur'ani, anna alaina fardan, cewa wajibi ne akan mu farilla, an na'khudha alladhi umirna bi, abin da kuma ce mu ɗin nan mu ɗauke shi hannu biyu, walan tahi amma nahana rasul sallam, mu daina abin da sallam ya hana mu. Qala Shafi'i, Shafi'i ya ce, qultu, sai ce masa, wal fardu alaina, kaga abin da aka faranta mana, wa ala man huwa qablana wa man ba'dana wahid, farillar da aka farlanta mana akan mu da wanda suka zo kafin mu, sahabbai kenan, da so bayan su, wato mu kenan, tunda bayan su Shafi'i mu ne muka zo bayan su. Yace kaga wannan duk abu ɗaya ne, hukunci ɗaya ne, farillar zamanin farko ya ce farillar zamani na biyu. Kada ka ce ai nan mun faɗi wani hukunci daban, a zamanin sahabbai wannan issue din matsalar bata fito ba, ba su ba da wani hukunci ba. To ka sani umarnin da aka ba su umarni a wannan zamanin shine umarnin da aka ba mu a wannan zamani, ko shine zuwa har ƙarshen duniya. Qala al-khasm, mai jaya ya ce, na'am, wannan haka ne. Fa qultu, sai ce masa, fa in kana zalika alaina, idan kasance wannan wajibi ne a gare mu, ittiba amru sallam, bin umarnin ma'aikin sallam, anuhitu, shin za mu iya kewayewa, annahu idza furida alaina shay'an, idza farada alaina shay'an, idan faranta mana wani abu, faqad dallana ala al-amri, hakika ya manuni zuwa ga wani al'amari, alladhi yu'khadhu bihi fard, wannan al'amarin da ya ɗaukan farillarsa daga ciki. Wato me yake nufi a nan? Idan muka bi ma'aikin sallam, muka bar umarninsa, ba ɗaya ba ne, umarni da yawa, tsarin rayuwarsa kala kala. To shin idan muka ɗauki wannan tsari na biya ga ma'aikin sallam, shin za mu ce mu yi ƙoƙari mun tattaro abin da aka faranta mana da shi na bibiyar al'amarinsa? Idan muka riƙi wannan kuwa zai mana nuni zuwa ga abin da yake na farilla na umarnin ma'aikin sallam ko ba zai ba? Qala na'am, sai ce zai yi. Qultu idan ka ɗauki manhaja ta mun ma'aikin sallam, a bisa wannan manhaja za ka san me aka farlanta maka da wannan ba farlanta maka ba, daidai ne wannan? Yace sai nace, fa hal najidu sabila ila ta'diyati fardillah, kin za mu samu dama wajen aiwatar da farilla Ubangiji, fi tibai awamir rasul sallam, wajen bibiyar ma'aikin sallam, aw ahadin qablak aw ba'dak, ko kuma wani kafin kai ko bayanka yabo wannan ra'ayi, mimman lam yushahidu sallam, kamar mutumin da bai ga annabi ba sallam, illa bil khabari an sallam, sai da labari da wajen ma'aikin sallam. Wato da ya kasance an ba da umarni ka bi ma'aikin sallam, sai kasance akwai shura minti 2 tuna, sai kasance akwai mutane da suka ga ma'aikin sallam, su ne sahabbai, suka gani suka bi shi. Amma mu sai muka zo daga baya, mu ba mu gan shi ba, amma labarinsa ya zo mana, sai muka amfani da labarinsa, saboda Allah ce mu bibi al'amuransa, wanda ya bi annabi ya bi Allah, sannan abin da annabi ya kawo ku riƙe shi, muka riko da wannan. To shin wannan rikon da muka yi ya daidai da irin abin da wanda suka gan shi suka riska suka ɗauka? Na'am, ya daidai. Mana ce wa huna a nan zakar Shafi'i lahu aidan, Imam Shafi'i ya ambata masa kaifa yansahu alqur'anu ba'dahu ba'dan, Yadda Qur'ani yake shafe hukunci, Qur'ani shafe Qur'ani. An-nasakh shine nassi ya zo daga ƙarshe, nassi na shari'a mai hukunci ya goge hukuncin da ya zo kafin shi na shari'a tabbatacce. To hukuncin da ya zo na ƙarshe shine hukuncin da ake karɓarsa, shine annasikh, wanda ya goge. Wanda ya zo kafin shi shine almansukh, wanda a goge. Wanda a goge kala kala ne. Akwai wanda an goge shi tilawatan wa hukman, babu shi a Qur'ani, sannan hukuncinsa bayan. Kamar ayoyi da dama malamai sun kawo, kamar maganar wato arrada'a. Idan mutum, alal misali, babarsa bata da nono ko ta rasu, sai a kai ɗan nan wajen wata mata ta sha da shi. To idan ya sha sau 10, suka ce sha ɗaya shine shan da zai yi zud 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 ya ƙoshi, ɗaya kenan. Ya sake zud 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 ya ƙoshi, biyu. Mun suka ce eh, zud shine ɗaya, eh, zud shine biyu. To sai na ɗan shi cewa an saukar da aya mai zaman kanta cewa ashura da'at, bebin na yaron zai sha sau 10. In sha sau 10 shikenan, wannan matar ta zama mahaifiyarsa, mijinta ya zama mai babansa, ‘ya'yanta sun zama ‘yan uwansa, babu aure tsakaninsu. Take fa nusikhna bi khamsin, sai aka goge wannan aya da shayarwa guda biyar. Yanzu yaro in ya sha sau biyar, zud zud sau biyar, shikenan. Waccan aya ce da hukuncinta an goge hukuncinta, an goge mai tilawarta. Kuma a goge take hukuncinta na nan, amma an goge tilawarta. Kamar a shekhu wa shekhatu, namiji tsoho da mace tsohuwa, idan zanaya farjumuhuma albatta, a jefe su. Wato magidanci tsoho da magidanci tsohuwa idan suka yi zina a jefe su. Hukuncin na nan, amma tilawa babu ita. Ka Qur'ani yansuku ba'dahu ba'dan, shi ne malai ke faɗa a nan, ya kai masa misali. Yace wala sabila ila zalika illa bil khabari Rasul sallallahu. Yace babu inda zaka samu wannan labari na hakika sai a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ina gani tunda lokaci yayi ko za mu tsaya nan, za mu dora akan nasikh wal mansukh insha Allah sati mai zuwa, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله.